الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa al'ummar musulmi duk inda muke a wannan ƙara ta Afirka gaba ɗaya, da musamman a wannan ƙasa ta mai albarka Najeriya, da musamman arewacin da muke ciki Najeriya, da babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, da masallacin Abu Zarr Gifari wanda a tsakiyar birnin tarayyar Najeriya unguwar Garki, ina muna wasiya da tsoron Allah, domin shi ne farkon abin da Allah tabaraka ta'ala ya nemi al'umma su riƙe don su samu nasara. Ina muna wasiya mu yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin samun kusanta a wurin Allah. Yana daga abin da yake ƙara kusantar da bawa ga Allah banda takawa shine yawan salati ga Annabi Muhammad da kuma yawan istighfari da tuba da zikirai iri-iri. Al'ummar musulmi, kowa yanzu malami ne mai zaman kansa ga abin da yake faruwa na fitintinun da muka samu kanmu a cikin wannan lokaci, musamman a Najeriya baki ɗaya, kuma a keɓance a arewacin Najeriya. Mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan kar wannan fitina da take damunmu ko muka tsunduma a cikinta ta raba mu da Allah. Mu yi taka tsantsan kar mu zama madiyun, ‘yan ba Allah. Lafuzan ‘yan ba Allah shine wannan tsada dalilin ta kaza, wannan tsada dalilin ta kaza, ‘yan bandit dalilin su kaza, ‘yan Boko Haram dalilin su kaza, kaza dalilin su kaza, kaza dalilin su kaza, da mun yi kaza da kaza bai faru ba, da mun yi kaza da kaza bai faru ba, saboda mun yi kaza ne kaza yake faruwa. Wannan su ake kira madiyun. Wanda ita ce aƙidar Amerika, ita ce aƙidar Ingila, ita ce aƙidar Faransa, ita ce aƙidar dukkanin kafiran duniya gaba ɗaya. Babu Allah a ciki. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wajibi ne wannan fitinar da muke ciki idan mun ambace ta mu zuba al'amarin mu tukuna zuwa ga Allah. Mu yarda cewa wannan fitinar da izinin Allah ne ta same mu. Babu wani mahaluki a duniya da ya isa ya wahalar da wani bawa ba tare da yarda Allah ba, sai da izinin Allah. To, sannan daga ba sai mu faɗi dalili, mu ce sanadiyyar kaza kaza ne amma da izinin Allah. Kaga daidai lokacin muna da control cewa shi Allah ɗin da ya yi wa wane izini ya wahal da mu, to kuma Allah ne zai hana shi wahal da mu nan gaba. Amma mu ɗauki al'amarin mu gaba ɗaya mu zuba a kan wane da wanci, wannan shi ake kira madi. Wato ba mu yarda da akwai ruhi ba, mu ba mu da ainihin ruhi sai dai mada. A tura sojoji, 'yan sanda, DSS, kaza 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 ba su aiki, kaza bai aiki, shugaban ƙasa, mataimaki, gwamnoni duk ba su aiki, laihin kaza ne, laihin kaza ne, kaza ne, in kaza an yi kaza kaza zai faru, duka babu Allah a ciki. Wannan duk wanda ya yadda wannan fitina ta ɗora shi akan wannan ya mutu akai, to ya mutu ba tare da Allah ba. Mu sani Allah tabaraka ta'ala ya sanya fitintin, ya sanya sanadiyar abubuwa, ya sanya sanadiyar abubuwa da faruwarsu, ya kuma rubuta su a cikin lauhul mahfuz tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000.
Abin da muke ciki a yanzu, Allah ya riga ya rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. Da ma wannan huɗuba da nake yi, ko kuna zaune kuna saurara, da kai wanda huɗuba za ta isko ka a nisan duniya, da kai wanda da ke wanda huɗuba za same ki, to Allah ya riga ya gama shirya wannan tun kafin ya halicci duniya da shekara 50,000. Hadisi ya tabbata a cikin ainihin Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi dan Amru dan As, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa kataballahu maqadir al-khalaiq, Allah ya rubuta kaddarorin halittu qabla an yakhluqa samawati wal arda, kafin ya halicci sammai da ƙasai bi 50,000 sana, da shekara 50,000. Saboda haka fidda ɗan takara na Muslim Muslim an riga an halitta shi, an rubuta shi tun kafin Allah ya halicci sammai da shekara 50,000, amma ba zai yi ba sai lokacinsa ya yi. Zaɓen da aka yi na Muslim Muslim, aka rantsar da shugaban ƙasa da Alƙur'ani, aka rantsar da mataimakin shugaban ƙasa da Alƙur'ani a nan Najeriya, an riga Allah ya rubuta shi tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Wannan matsala da muka bayan mun sha wannan kuma farin ciki, mun yi murna, mun yi murna, mu shiga kuma cikin wannan baƙin cikin a yanzu. To kuma Allah ya riga ya gama rubuta shi shekara 50,000 kafin ya halicci sammai da ƙasai. Ko ka yadda ko baka yadda ba, haka take. Yana daga wajibi ga malamai su ba da amana da ke kansu na bayani da sharhi akan fitintunun ƙarshen zamani wanda Allah ya umarci manzon Allah ya muna bayanin su sallallahu alaihi wa sallam. Wannan fitina da muke ciki a yanzu tana daga cikin fitintunu da Annabi Muhammadu ya muna ishara zuwa gare su. Muna roƙon Allah ya tsare mu. A cikin Sahihu al-Imam Muslim daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, yace annabi ran nan sai ya farka a firgice sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace badiru bil a'mali, ku yi gaugawa ku yi ayyukan alkhairi, kowa ya yi maza ya aikin alkhairi, fitanan kaƙila ilal muzlimi. Akwai wasu fitintunoni da sai riga sun faru, lokacin su kawai ake jira. Fitanan hali ne, ga fitintunu sun riga sun faru, amma lokacin su na zuwa, to ku yi aiki kafin su zo, kamar duhun dare. Yusbihu ar-rajulu mu'minan, mutum zai waye gari da sahi yana mumuni, wa yumsi kafiran, kafin yamma ya zama kafiri. Annabi ya ce au yumsi mu'minan, ko kuma yayi yammaci yana mumuni, wa yusbihu kafira, zuwa yamma ya kafirta, inji Annabi Muhammadu. Saboda ita fitinar wato tana ruɗar da hatta malami, sai da taimakon Allah zai iya ankara ya fahimci lamarin nan wa yana da mafita, kuma akwai mafita fa. Kuma wanan da za a zarga cewa wane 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 ne, kaza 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 ne, ba hoshi bane, ba hoshi bane, Allah fa ne. In ka cire lamarinka daga Allah, kai ka san baka da kowa, ba abin da ya rage maka gaba ɗaya. Wannan fitintunu za su ruɗar da mutum. Duk mutumin da ya zo ya ce wannan tsadar da ke ciki wane ne kawai, to shi kenan magana ta ƙare. Yanzu ya bauta ma wannan, domin duk wata fitina gaba ɗaya da wani abun da bawa yake ciki, an riga an gama programming nashi kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, lokacinsa kawai ake jira ya tabbata. Amma kuma an sa sharuɗa, an sa abubuwa da za mu samu mafita kuma akan wannan abun. Abu na farko, ku yi bushara da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Lalle duk tsanani sauƙi zai biyo bayan shi. Lalle wannan tsananin da ya faru akwai wani sauƙin zai biyo bayansa. Kawai aikinka kai Annabi Muhammadu, wanda ka fara shiga tsanani In dai manzon Allah wanda Allah ya fi so ya shiga tsanani, har aka sako mashi wannan aya aka ce annabi ka sani wannan tsananin shine fa inna ma'al usri, wannan tsananin da kake ciki yusra, wani sauƙi zai biyo baya. Inna ma'al usri, kaga wannan tsananin da kake ciki yusran, wani sauƙin na biyu zai biyo baya. To amma me ya maganin tsanani? Yau ka yarda da cewa tsananin sauƙin zai zo, amma sauƙin daga wa ne? Daga Allah ko? Sai Allah ce fa idza faragta, idan ka ƙare sallah, fansab, ka kahu da addu'a, wa ila rabbika, kayi kwaɗayi, fargab, kayi kwaɗayi warwarewa wannan matsalar daga ubangijinka. Kina ashe tsanani ya faru daga wanda Allah ya heso, shine Annabi Muhammadu. Aka ba shi maganin tsananin, shine ne komawa ga Allah, komawa ga Allah. Aje kowa, duk wani wanda kake tsammanin shine sanadiyya, to Allah yana riƙe da ƙwaƙwalwar kansa, zuciyarsa tana tsakanin 'yan yatsun Ar-Rahmanu yusarrifu haka wa yasha'u. Wannan dole mu imani da wannan ayyukan cikin imaniyat. Saboda haka kawai bar kowa kowa ma Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da aka sauka mai da wannan abinan wannan ayoyi, sai sahabbai suka yi ta farin ciki. Sai aka samu wani asari ya zo cewa Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu da ainihin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu suka ce wannan fassarar wannan magana, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, cewa lan yaghliba usrun yusrain, tsanani guda ba zai iya rinjaya sauƙi biyu ba. Allah ya ce duk lokacin da Allah ya kawo tsanani ga al'umma, to akwai sauƙi biyu da zai zo baya. Don haka a yi bushara, a yi bushara. Ni Allah ya ce, al'imamu Ibn Jarir Tabari da shi da sauran manyan malaman tafsiri sun fassara wannan magana. Suka ce Ibn Jarir Tabari yake cewa wannan magana da Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ya ce ya qulu ta'ala dhikruhu li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa inna ma'al shiddati allati anta fiha. Annabi, ka sani tsananin da kake ciki min jihadi ha'ula'il mushrikina, na jihadin wannan kafiran, wa min awwalihi, da kuma farkon tsananin da ka shiga, ma anta, wanda kake ciki, bisa bilihi, to akwai raja'an, akwai farajan. Don haka ka yi ka kula, akwai sauƙi, wannan abu zai zo ya wuce. Cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai baka nasara a kansu har sai sun bi ka, ko suna so ko sun ki. Aka rawaito daga ainihin al'imamu Hakim fil Mustadrak nashi a wannan ma'anar. Sai Ibnu Jarir ya ce fa idza faragta min salatika, idan ka ƙara sallar ka, fansab ila rabbika fi du'a'i, ka kahu zuwa ga ubangijinka da addu'a, wa salhu hajatika, ka roƙe shi buƙatunka. Wannan shine haƙiƙanin maganin tsanani ni gare ni da kai. Amma a wajen shugabanni nasu bayani yana zuwa. Al-Imam Ibn Jarir Tabari yake cewa yaqulu ta'ala dhikruhu wa ila rabbika ya Muhammadu faj'al raghabataka, ka je ka sanya kwaɗanka zuwa ga ainihin Allah, zuwa ga Ubangiji, duna man siwahu min khalqihi. Kun ji malaman sunna ko? Duna man siwahu min khalqihi, ba tare da wani sa ba daga cikin halitta. Kwashe kowa, zubar, koma wajen Allah. Shi Allah sai ya zai wurin wannan ɗin da kake ganin matsala, ya yi maganin matsala. Sai dai idan baka yarda cewa Allah na iyawa ba. Shi wannan da kake ganin ya buwaye ka, ai yayi lokacin da baya a duniya, wa kawo shi duniya, to kake ganin zai buwaye Allah in roƙonka ya kai roƙo? Wallahi ba wani zai buwaye Allah a duniya, babu shi. Su Fir'auna ba su buwaye Allah ba, su Hama, su Ƙaro, su Numaru, ballantana wani wanda kake ganin ya saka cikin matsala kai a ganin ka, wanda kila din ma ba shi ba ne, zato kake yi. Shi ma kansa abin ya fi ƙarfinsa, dambale dambale ke tunda ajizi ne. Ibnu Jarir ya ci gaba da cewa Iz kana ha'ula'il mushrikuna min qaumika qad ja'alu raghabatahum fi hajatihim ila al-alihati wal andadi. Yace domin su waɗannan mutanen naka sun sanya kwaɗayensu da buƙatocinsu zuwa ga allola da gumaka. Me bambanci tsakanin mutumin da ya ce wannan tsadar wane ya kawo ta, wannan tsadan mulkin wane ne, wannan kazan kazan wane ne, wannan kazan kazan wane ne? Me bambanci da wanda ya ɗaga hannunsa ya roƙi gunki? Ba bambanci. Ba gani shine ka yarda da cewa eh, wani muna ganin shine sanadiyya, amma da izinin wa? Sai da izinin Allah. In ba dan izinin Allah ba, wannan abu ba zai faru ba. Kuma akwai sanadiyya, akwai sanadiyya. Abu na biyu, Allah Tabaraka wa Ta'ala bai taɓa danganta nasara kuma ko al'ummar musulmi ko kuma zaman lahiya ko kwanciyar hankali ko girma da daraja ko da yawan mulki ta hanyar zaɓen wani mutum a matsayin shugaban ƙasa. Allah bai taɓa danganta wannan ba. Ko ya ce wai ya allaka wannan abin ga wani minista ko wani jami'in tsaro, Allah bai taɓa allakawa ba. Ga abin da Allah ya allaka, ya ce wa adallahu allazina amanu minkum. Allah ya yi alƙawali wa waɗanda suka yi imani daga cikin ku. Ɗaya kenan ko imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Nawa kenan? Biyu. Me Allah ya yi masu alƙawali? La yastakhlifannahum fil ardi, zai mayar da su jagorori a bisa bayan ƙasa. Ba wai in sun zaɓi wani za su zama jagorori a bisa bayan ƙasa ba, a'a. In sun yi imani suka yi aiki na gari, in dai mummunai ne, to Allah ya yi alƙawalin ya mai sauya su ne jagorori a bisa bayan ƙasa. Kamar ta khalafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya mai da waɗanda suke kafin su jagorori a bisa bayan ƙasa. Wannan shine tukuici na farko na imani da aiki na gari. Sai Allah ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Idan suka yi aiki na gari, suka imani, to Allah ya yi alƙawalin zai tabbatar musu da addinin su wanda suka yarda da shi. Zai tabbatar musu da addinin su wanda suka yarda da shi. Wanda shine tukuici na biyu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kuma Allah ya yi alƙawarin tabbas zai canza masu tsoro da rashin zaman lahiya da bandit da 'yan Boko Haram da dukkan bala'i da yunwa da tsada, duk abin da zai kaɗa zuciyar ɗan adam, to Allah ya yi alƙawarin sai ya canza shi ya koma aminci. Hasanan mu zo mu mayar da kalmominmu gaba ɗaya ba da wane wane wane, mummanci da wanda ke yi, mummanci da wanda ke yi. To annabawa ma sun shiga cikin tsanani. Ga annabi da ya shiga tsanani aka ce fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Wannan shine alƙawarin Allah, ya ce ya abudu wa la yushriku bi shay'a, za su ci gaba da bauta mani, ba sa tare ta ni da wani abu. Wa man kafara, da wanda ya kafirta ba da zalika ba wannan, fa ulaika humul fasiqun, wa ita su ne fasikai. Wannan shine ayoyi da ya kamata mu lura da su. Akwai maganganun da ke son in yi kafin in kai wannan wurin. Za ka ji wasu malamai ne ɗaliban ilimi, akwai wani ɗalibin ilimi mai hankali mai mutunci da ya faɗi wata magana ta girgiza ni. Ya ce ka ga mutanen nan ɗan waɗanda suka yi musulun musulun inda suka kai mu suka baro, ka ga waɗannan mutane wanda suka yi musulun musulun inda suka kai mu suka baro. Ni dai daga nan sai na kashe. Sai wani shi ma ahlus sunna ma ne ya ce ai da ma mun gaya maku kada ku zaɓa, ai da ma mun gaya maku kada ku zaɓa, kuka je kuka zaɓa, to yanzu ga irinta. Ni ma sai na kashe. Wannan magana idan aka tsaya aka ɗora ta akan faifai na tauhidi, wallahi tallahi fasara ta bata da kyau. Kun ga inda 'yan musulun musulun suka kai mu suka baro. Sai a tambaye shi, to Allah gafarta malam, Allah ya kai mu 2027, gwada muna mutum guda wanda idan muka zaɓe shi ba za mu samu matsala ba, gwada muna shi. Ko kuma mu ce to kai fito mu zaɓe ka, yanzu mun yi imani ba za ka samu muna matsala ba? Zai ce eh. Wanda ya ce an yi musulun musulun an shiga matsala To ya kawo mana wanda za mu zaɓa 2027, wanda yana da tabbas idan aka zaɓa babu matsala. Akwai mutum ɗaya? In ya ce akwai mutum, sai ya ce to ya yi Annabi Muhammadu kobo? Idan ya ce a, sai ya ce to Annabi Muhammadu sai da aka sauko shi inna ma'al usri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Kenan tun da zamanin mulkin Annabi Muhammadu an samu tsanani, aka saukar da ayoyi na lallashinsa da dauriya. Me za ka ce dan an zaɓi wani? An samu matsaloli. A daina danganta abu zuwa ga wanda bai isa a danganta shi ba. Da tsanani da alheri da daɗi duka ana danganta su ga mai su, shine waye? Allahu Rabbul Alamin, wanda ya samar da wannan tsananin ga annabawan Allah da manzanni. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasulu, aw ta qira'a hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi. Wannan fa annabawa ne. Hatta idza ta'asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu, aw ta qira'a qad kuzibu ja'ahum nasruna. Saboda haka kana maganar shugabancin wane, minista wane, waye wane, kamance da Allah, kamance da annabawa da sahabbai da jagorori, duk sun yi mulkin nan an ci bakan wahala domin Allah ya nuna waman nasaru illa min indillahi. Duk an mance da wannan magana, ta koma ta mada, ta koma amerikiya, malamai suna lafaza na 'yan siyasa. Amma ta da duk da wannan maganganu da muke yi, ba za mu kore ma shugabanni aikinsu ba, domin su shugabanni dole su roƙi sababi, su tsaya su yi aiki, su ga sun kawar da wannan fitinar. Wajibi ne a kansu, yana daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai girmama su, ya sa su a cikin ainihin inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, idan suka yi adalci suka ga sun kawar da wannan bala'i. Kuma idan sun yi adalci, ko da bala'in bai kau ba, sai sun shiga inuwar. Idan kuma suka ƙi, yana daga abin da zai tsaye da shugabanni. Duk wani shugaba da aka rantsar tashi alkiyama, manzon Allah ya ce zai zo ɗaure da maruruwa da ƙuƙumi da inkoki, babu abin zai walwala wannan marin da ƙuƙumin da inkoki na tashi alkiyama sai dai adalci. Idan bai da adalci, daga nan wuta an kai. Kaga ashe ba za mu hana duk wannan maganar da cewa mu kowa Allah abin nan daga Allah yake, to ko ba za mu kare shugabanni daga aikinsu ba, domin shi aikin shugaba bai wuce aiki guda huɗu ba ko guda biyar, shine kare dukiya, kare rayuwa, kare ainihin dukiya, addini, kare ainihin hankali da kare mutunci. Kare dukiya ko ya san shi, kare addini ko ya san shi, amma fa kare shi rayuwa dole shugabanni su tsaya su ga sun yi maganin matsalar yunwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na daga cikin halayensa na shugabanci wanda na Khadija ta rantse da Allah lokacin da aka saukar da ikra bismi rabbika ladhi khalaqa a gare shi, ya rude, ya firgita, ya je ya ce ke Khadija, khashitu ala nafsi. Yana cikin kitabu bada'il wahyi, farko Sahih Bukhari. Khashitu ala nafsi, tace kalla abashir fa wallahi ma yukhzika Allahu abadan. Tace ko alama, kwata da hankalin ka, yi bishara, wallahi Allah ba zai taɓa koyata da kai ba har abada. Ta lissafo abubuwa guda shida da Annabi Muhammad yake yi, cikin su gaba ɗaya duka maslahohi ne na al'umma. Tasdiqul hadisa, kana yin magana in za ka yi magana kana gaskiya. Tahmilul kalla, idan an samu wani matsala yadda take cikin rauni, kana ɗaukar nauyin shi. Takasubul ma'aduma, idan al'amura suka buwaye da gari, ko abinci ko wani yunwa ko wani abu, kana zuwa wani gari ka kawo magarin nan. Taqarib daifa, kana ainihin ba baƙo wurin kwana da wurin zama. To ina ala wa'ibul haqqi, idan gobara ta zo ko wani abu, zaka ga cewa sai kayi maganin sa. Haka Allah ya sa Khadija ta faɗi abubuwa guda shida jere jere, ba zan iya kawo su jere ba.
Wannan shine sifofin Annabi Muhammadu, kuma shine sifofin kowane jagora wanda Allah ba zai turke ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan sifofin Annabi Muhammadu kuma shine sifofin jagora na gari. Ashe kaga kenan wannan matsala ba wai an ce an kare jagora ba ne, shi baya ciki, saboda mun san cewa abin daga Allah ne. A'a, sai Allah ya tabbai jagororin me suka yi, amma duk ƙoƙarin da za su yi ba lallai ba ne abin ya kau. Ku sani da wannan. Me hujja? Annabawa sun yi abin bai kau ba, sai da Allah ya ga dama ya kau. Ka ga wani jagora tsarkakakke wanda ya kai Annabi Yunus ko annabi waye ƙarami daga cikin annabawan Allah da ainihin nasosa suka nuna Yunus ibn Matta, ballantana Annabi Musa wahala suka sha ƙarama ce. Annabi Isa ya ta faru gare shi, ɗauke shi an kai aka sama da shi. Manzon Allah wace irin wahala ce bai sha ba, bai iya ba ne? Kai jama'a, a hirɗinku hattara kada mutum ya kafarta wallahi. Wannan matsalar mu an karar da shugabanni su yi aikinsu, mu yi masu addu'a, mu koma ma Allah. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa ya ce daga cikin hanya da zai sa a samu zaman lafiya na kashe-kashe shine yin kisasi, duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi. Dangane da yan fashi da makami a halakar da su gaba ɗaya. Inna ma jazaa'u zul harib Allah wa rasuluhu wa yasuna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ardi. Wannan shine ka'ida. Idan shugabanni ba su yi wannan ba, to Allah zai tambaye su. Amma kai shin zaka iya gane sun yi ko ba su yi ba a matsayinka na wanda kake waje, wanda kake wajen da'irar? To duka waɗannan abubuwa muna son mu haɗa abubuwa guda biyu ne. Na farko dai mu koma ma Allah, mu yarda da duk matsalar da muke cikin ɗin nan, da yarda Allah Tabaraka wa ta'ala za ta zama tarihi. Ka natsar da kanka, kar ku yarda mu jawo ma kanmu zanga-zanga ko mu jawo ma kanmu wani yaƙin basasa irin bala'in da yake faruwa a Sudan. Kada wani ya ɗora ku akan hanya da nufin zanga-zanga, ku yi hankuri. Wallahi ƙara ka je ka yi bara kana yawo ka samu abin za ka ci, ya ka je zanga-zanga. Don shi wannan dai matsalar wallahi za ta warware. Wanda ta hita ta zo kafin mu zo, ƙila kafin a halicci kakanninmu, kuma ta zo ta wuce. Wannan ma za ta zo ta wuce. To mu kwanta da hankalinmu, kada mu rabu da addininmu. Sa'annan mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya shimfiɗa mana komai, ba wani abin da yake ɓoye a gare mu. Sa'annan mu faɗakar da jagorori haƙoƙansu. Wani abin jagora bai saninsa sai ainihin mabiya sun yi bayani sun koka. Sa'annan su jagorori su tashi tsoron Allah su yi aikin da ya kamata su yi. Idan ba haka ba to mun ba su da Allah, kuma wallahi Allah zai tambaye su. Amma mu ba alkalai ba ne akan jagororinmu. In dai ba za ka zama alkali ga Annabi Muhammadu ba, lokacin da shina jagoranci aka saukar fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. To ya zani Allah, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakashifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahu ma Allah. Allah ya ce wane ne wanda yake karɓa addu'ar wanda yake cikin tsanani? Wane ne wanda yake yaye mugun abu, ya yaye tsada, ya yaye ainihin bandit, ya yaye dukan komi, ya mai da ku khalifofi a bisa bayan ƙasa? Waye isa yi wannan? Allah. Sai ce a ilahun ma Allah. Akwai wani wanda zai yi wannan aikin tare da Allah? Da haka mu koma ma Allah. Muna roƙon Allah, muna roƙon ka ya Allah, Allah ka yaye mana bala'i da muke ciki. Allah ka shirya da shugabannin mu su yi abin da ya dace. Mu ba alƙalan kowa muke ba. Allah kai ka san gaibi, kai ka san abin da ke cikin zuciyar bayanka. Allah ka shirya da mu. Mu dai muna roƙon Allah duk yadda bala'i ya zo, duk yadda fitina ta zo, Allah ka sa mu ci gaba da riƙe imanin mu da musuluncin mu. Kuma Allah ka warware mana wannan matsala, kai kaɗai kake iya warware ta, ba wanda zai warware ta sai kai ya Allah. Allah mun baka damaka, mun baka ikonka, babu maka shishigi. Allah ka warware muna, Allah ka warware muna, Allah ka warware muna. Yan uwa musulmi, daga cikin ayyukan alkhairi wanda za mu yi mu roƙi Allah ya warware mana wannan bala'o'a shine taimakon al'umma, taimakon musulunci.
Mun ba da takardu za a raba ga 'yan agaji, kuma 'yan agaji za su raba wa jama'a. Za ku ga rubuta Abubakar Bako College of Arabic and Islamic Studies, wanda wannan makarantar mu ce. Mun yi amfani da tare da ɗinta ne da kuma akawun namba ɗin makarantar. Akwai wani masallaci na Juma'a da muka buɗe a Share. Masallacin Juma'a ne ƙarami wanda ake buƙata a saka mashi sola. Akwai ɗaki biyu na malamai, na malama, na wato ɗakin makarantar guda biyu da ake son a gyara don ci gaban ita makarantar a can garin Share, inda kai ba za ka iya zuwa ka zauna ba. Amma an samu mun kafa makaranta har an samu waɗanda suka zama limamai a wurin. Muna son a samu wannan masallacin sola saboda ba su iya sayan mai saboda tsadan man nan. To muna son a sa sola. An yi lissafin solar ainihin wato miliyan 890,000. Ɗakin kuma kai duka duka dai gaba ɗaya grand total ɗin miliyan 1,204,300. Kuma mun ce a raba ma al'umma gaba ɗaya wannan takardan. Kuma wannan neman taimako da muka yin umarni a yi shi ko muke neman yan wasu yi shi, ba wai ka sa kuɗin a cikin kwandon fi sabilillahi na 'yan agaji ba, a'a, mun ba ku takardar ne ka tura a ainihin akawun na ita wannan makaranta, mu kuma za mu isan masu da wai da ainihin wannan ainihin a taimakon. Ko kuma ka je Share, ko kuma ka je Share. Yawa ga ta nan, idan ka wuce in fafe ka kama zo ka wuce Share bisa Share bari local government, ka je ka same su can ka sa musu solar, ka gyara musu ɗakin, magana ta ƙare. Idan kuma za ka iya ba, in naira 1 ne turo a cikin wannan akawun nan ba, gashi nan a takarda a hannunku, gajera takarda. Idan an yi, alhamdulillahi, mun gama da wannan matsalan, kuma Allah zai taimaki duk wanda ya taimaki addininsa. Wannan ba aljihun azafari za ku tura ba, ba aljihun ladanin garki za ku tura ba, Allah za ku ba. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah, Allah ya taimake ku. Wannan makaranta da komi wani bawan Allah ya gina ta da wasu bayan Allah da taro da kwabo, Allah ya taimake mu. Neman taimakon da muke na shirye-shiryen Ramadan yana nan a yadda yake, kusa taimakawa, amma kar kusa a cikin account number. In kusa a cikin wannan, duk wanda ya sa kuɗinsa a cikin wannan account da aka raba a yanzu zai je Share ne. Ko da tiriliyan 1 aka samu, Share za mu kai ta. Har ba ya jama'a, wannan haƙƙin Share ne, addinin Allah za mu taimaka a Share, sunnan Annabi Muhammadu muke son a tabbata ita a Share ta hanyar wannan kuɗaɗe naku. Nasa Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Qumu ila salatikum yarhamukum.